Masu sauraro, ina fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Amma kafin in ci gaba, ina tunatar da ku da ku danna mana subscribe tare da taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗaura. Haɗin Allah kashi na 10. Suna cikin hirarsu Sudais ya yi sallama tare da cewa, "Hajja, na shirya, ki fito mu tafi, dan ni na ƙagu na ga ya Haidar yadda ya koma da matarsa, dan na san duk matar da ya Haidar ya aura dole a ganta saboda kyau." Maƙalewa maganarsa ta yi sakamakon hango Aliyu hakimce kan kilisa ya haɗa ƙafa ɗaya kan ɗaya. Da gudu ya ruga ya rungume Aliyu tare da cewa, "Ya Haidar, na yi missing ɗinka sosai." A ƙasan maƙoshi Aliyu ya ce, "Me too, my dear." Nan suka zauna. Kallon Hari Sudais ya tare da cewa, "Wow, masha Allah, gaskiya ya Aliyu ka iya zaɓo mana anti, gaskiya ta yi ko ya Shirem?" Ya ƙarasa yana kallon Shirem. Dariya Shirem ya tare da cewa, "Sosai ma, ai ni fa sai yanzu ni ma naga fuskar gimbiyar tamu, amma gaskiya ta yi, ni ma ka cigita min a irin ta in ka samu mai zaki." Dariya suka yi gabaki ɗayansu, amma banda Aliyu da ya ƙara haɗa rai kamar yana filin yaƙi. Nan suka yi ta hirarsu sosai, Hajja ke jan Hari a jikinta kamar ta daɗe da saninta. Ba su suka tashi ba sai la'asar. Suna dawowa daga sallah Aliyu da Shirem suka yi wa Hajja sallama. Ko da suka zo tafiya, Aliyu ya miƙa wa Hari wata farar leda ya ce, "Sai na dawo." "To ya Aliyu." Nan ta kira shi sosai ta ji babu daɗi, ta koma gurin Hajja. Fitowa Inna ta yi daga bukkar Bogaji, sai wani yamutsa fuska take tana gyara zani. Ta fara tafiya Bogaji ya ce, "Ga maganin, kar a yi wasa da shi fa, don yana da hatsari sosai." Komawa Inna ta yi tare da cewa, "To, godiya nake Bogaji." Ta ƙarasa da amsa ta soke a gefen ilojinta, ta wuce ta tafi da baya da baya da baya. Bata zame ko ina ba sai gidan su Gagare. Tana shiga ta tadda Hadiri na yin wani uban wanke-wanke. Tana gani Inna ta rungume ta tare da fashewa da kuka ta ce, "Inno, wannan wace irin masifa ce a radi in dai ba zan ni dai ba zan iya ba. Gaskiya Inna, ki yi wani abun a kai man, dan nan ba daɗewa ba za ki ji na mutu Inno saboda jarabar Gagare." "Kwantar da hankalinki kin ji, daga gurin Bogaji nake, ya bani maganinsa, yau Aradu zai ci ubansa shege, sai dai ya ci wata ba dai ke ba." "Yauwa Innota, haka nake so, to ya batun su Hari kuwa? Ni fa so nake ki raba su kawai, a jawo min hankalin mai jan kunne ya aure ni. In wuce wurin, bara na ƙarasa na shigo ɗakin." "To yi maza." Haka in haba Innota, ki ɗan taya ni mana, da haka zaki bar ni a gwara mini muna hirar yaushe gamo. "Haka ne kan mu yi." Nan suka yi wanke-wanke tas wanda rabin kayan na maƙarraban Gagare ne suka shiga ɗaki. Suna shiga Inna ta leƙa ko'ina ta ga ba kowa. Ta dawo ta zauna tare da kwance haɓar zaninta ta ce, "Bogaji ne ya bani wannan, ya ce muddin kika saka wa Gagare ya sha wannan maganin, Aradu sai dai wani ba shi ba. Shege a bar tasa matsowa za ta yi, ta yi laƙwas, ba shi da sauran kuzari, kuma Aradu sai dai in ana yi a lahira kuma yayi, amma ina ba zan bari ya halaka min ke ba Hadiri." "Yauwa Innota, kin ga shi kenan, sai kuma a jawo hankalin mai jan kunne kuma ko?" "Sosai ma, ni fa yadda nake ji a gari ma wai haka ake cewa kamar ɗan duniya ne ya tafi da Hari, kawai dan ya samu kuɗi ne ya sai da ita a yi karuwanci da ita, dan an ce fa ba son ta yake ba, kawai mai gari ya yi wa wayau." "Kai Inno, Aradu ina son sa, a dai san yadda za a yi, duk wuya ya so ni." "Ai dole ma ya aure ki, ya ma isa, in dai muka kai shi gurin Bogaji zance ya ƙare. To, amshi wannan ki ɓuya." Tana amsa ta ɓoye suka ci da hira. Suna cikin hira suka ji baram an banko ƙofa. Yana shigowa ba tare da ya lura da Inna ba, ya shiga kiciniyar tuɓe wando. Da sauri Inna ta fita ta tafi. Gagare bai ƙyale Hadiri ba sai da ya yi awa 3 a kanta, sannan ya tashi, inda ita kuma Hadiri sai kuka take yi.
Bayan kwana 5 Dr. Fuad na hanga zaune gaban Inna Wuro yana cin dambu, sai da ya gama tsaf ya sha ruwa sannan ya warware ma Inna Wuro da Fattu komai. Rungume Inna Wuro Fattu ta yi da cewa, "Wayyo Allah na daɗi, yanzu Hari tana Makka kenan. Inna Wuro, Aradu na san yanzu fatar ta canza, wayyo daɗi, ashe mai jan kunnen ɗan sarki ne, shi yasa ashe ya fiye jan aji, ashe daɗi, ashe daɗi kashe ni." Na Inna Wuro suka yi ta murna, suka yi ta godiya. Jin hayaniyarsu ne ya sa Inno zagayowa cike da masifa ta ce, "Ka ji wani tsohon munafurci, yarinyar da ya sai da ita, ita za a ce tana ita da take dandi, wai ita za a wani zo a yi mana ƙarya shaɗai-shaɗai. Ai ni ina mai tabbatar muku in dai ina raye Aradu Hari ba za ta taɓa jin daɗi ba. Munafukan banza, munafukan wofi. Na ji wannan ƙaryar, a yanko wata." Tuntsirewa da dariya Inna Wuro ta yi, ita da Fattu. Inna Wuro ta wurga ma Inno da ke tsaye harara ta ce, "Aradu kin ma bani wata bazawarar dariya. Wallahi kin ce in dai kina raye Aradu Hari ba za ta taɓa jin daɗi ba, to yanzu kenan a mace kike kenan, tunda yanzu Hari ta riga da ta yi mana nisa, duk hasadar mutum sai dai ya haƙura, domin Harin da kuke raina ke da ɗiyarki yanzu ta zama gimbiyar Saudiyya, matar gadanga ƙusan yaƙi. Yaranki, mu ma yanzu arzikinta ya sa Allah ya yi mana lulluɓin barin wannan rugar, sai kuma mun zo sai kuma mu barki ke da surukinki Gagare wanda yanzu ya tsaya muku a rai, mu yanzu za mu bar muku garinku sai kuma mun zo da yawo. Shi yasa ake so duk abin da za ka yi ka shuka alkhairi, don baka san inda za a dace ba. In za ki gyara ki gyara tun kafin guri ya ƙure miki, ki yi nadama mara amfani. Aradu ba ku isa ba, ƙarya kuke, har tana yawon karuwanci, don haka kwa gama munafuncinku kuma dandi za ku tafi, munafukan banza. Saudiyya wa ni za ku yi wa ƙarya? Tana dai bariki, ke ma ɗiyarki tana dab da kwaso miki abun kunya, tunda duk taron su ne ita da Harin, munafukai kawai." Dr. Fuad da ke gefe shi baki ɗaya lamarin Inna mamaki yake bashi, gefe ɗaya dariya ma take bashi. Taɓa baki Fattu ta yi tare da cewa, "Aradu kya ji da shi dai, mu yanzu za mu bar miki garin ba kya yi da wani ba dai mu ba, domin Hari ta yi muku nisa, 'yan baƙin ciki sai dai ku mutu da malolo a nan." Ta ƙarasa magana tana mai nuna maƙogwaronta tana dariya. Inna ko cikin zuciyarta ko ca take, in ko haka ne dole na san abin yi, don ko ba zan zuba ido ina kallon Hari ta yi tafi ‘'yata ba. Aradu dole ko zan rasa iloji na, dole na fidda Hari daga gidan mai jan kunnen na saka Hadiri Aradu. Amma a fili cewa take, "Ke ba da ke zan yi ba, da uwarki zan yi, don ni walki ce daidai nake da ƙugun uban kowa a garin nan. Har ni za a faɗa maganar banza, in kin isa ki zo mu ba hammata iska." Dariya Inna Wuro ta yi tare da cewa, "A'a, ba wani hammata da za a ba iska. Ni ba irin ki bace, ki ma ji da abin da ke damun ki, dan na san baƙin ciki na nan a zuciyarki kamar ya kashe ki. Ni na bar miki ilojika na kya rage zafi da su, dan na ga na jikinki ya koɗe." Ta ƙarasa maganar ta cike da tsokanar Inno. "Ai ni baki isa ki bani ilojinki na ɗaura ba, shegu munafukai kawai. Ba a son kayan naku, da kuma kike cewa ina baƙin ciki, baƙin ciki mi zan yi kan karuwanci, ki ma ji da ɗiyarki, dan na san ƙila yanzu ana nan da abu a jiki, ƙila ma birni za a zubar dan kar jama'a su farga, to mun gane." Dariya Inna Wuro ta yi dan ta ga abin na Inno har da rashin kan gado, yasa ta ce, "Ba ni da lokacinki." Yo dama Aradu ina zaki lokaci na tunda an yi abun kunya. Inna Wuro bata kula ta ba, suka shiga ɗaki suka ɗauko 'yan kayansu. Kallon su Dr. Fuad ya yi tare da cewa, "Inna, ba sai kun tafi da komai ba, kawai komai akwai komai a can na buƙata." "To yaron kirki, shanunmu ya za mu yi da su kenan?" "Ku bar su a hannun mai gari a siyar, in na dawo wani satin na tafi muku da kuɗin." Ya ƙarasa tare da jifan Fattu da wani kallon saurin ƙasa ta da kanta tana wasa da hannunta. Murmushi ya yi ganin ta ƙara yi masa kyau na fitar hankali, domin kun san Fattu ba a baya ba ita ma.
Cikin jin daɗin shawararsa Inna Wuro da bata lura da abin da ya faru tsakaninsu ba, ta ce, "Ai ko hakan ya yi, mun gode, to ku mu tafi gidan mai gari Aradu tun kafin masu baƙin ciki a rufe mu da duka." To, nan Inna ta yi ta masifa kamar za ta ari baki, su kuma suka fara tafiya. Ganin sun mai da ita mahaukaciya ya sa ta bi bayansu tana cigaba da sababi, a tunaninta duk ƙarya suke yi. Suna zuwa gidan mai gari, Dr. Fuad dama ya sanar da shi, nan ya yi musu rakiya. Har ya juya Dr. Fuad ya ce, "Awo mai gari, na manta, bari na buɗe can, akwai saƙonka in ji Aliyu ya ce a baka." Sosai mai gari ya ji daɗi ya ce, "Me kuma muka samu Aliyu dai Allah ya mishi albarka." Amin. Nan Dr. Fuad ya koma shagon da yake yi wa mutane allura, ya ɗauko wata jaka ya miƙa wa mai gari, sannan ya miƙa wa Mamu biredi ya ce, "Ga alƙawarinka Mamu." Nan Mamu ya ce, "Bokan Turai Miyatti, zuwanka ya fi min komai yau." "Hmm Mamu, ba komai, ai an zama ɗaya." Nan mai gari ya buɗe jakar, me zai gani? Kuɗaɗe cike da jakar, inda Inna ta leƙa ta yi saurin kai hannu za ta wabci jakar. Mai gari ya riƙe ta kam ya ce, "Au Inno, abin da kika yi wa mutane a gari ne yau za ki zo kaina, to bari ki je in faɗa miki. Aradu wannan kuɗin ko biyar ba zan baki ba, mayya, har da wani wabce, an gaya miki zan yi musu wawan riƙo ne?" Cike da hauka Inna ta ga kuɗi, kun san ta, lashe money ce. "Ka bani mai gari, ai dai baka da dangantaka da Hari, ka bani, in ba haka ba Aradu sai na yi maka rashin mutunci. Na fi ki hauka Aradu, sai in miki bugun kawo wuƙa a wajen nan." Dariya Inna Wuro ta yi tare da cewa, "Mai gari, rabu da wannan mahaukaciyar, mahaukaciya ce, ka san baƙin ciki na damunta da hassada, yanzu ne ta san Harin, mu dai sai mun zo sunan gagare da hadiri. Ai fa na ga alama, ai ni na fi ki iskanci, in ta yi wa wasu sun ƙyale ta, ni ba zan ƙyale ta ba." Nan suka yi ta yi mata dariya, suka hau amalankensu suka tafi abinsu cike da farin ciki. Mai gari ya miƙa ma Liddo jakar, ya juya kenan ya hango ana shigowa da Baffi ya dawo, tsayawa ya yana murmushi. Inno har ta juya ta fara tafiya, mai gari ya ce, "Ga baba wuranki nan ya dawo. Ga mai gidanki nan ya dawo." Gaban Inna ne ya ba da ras, ta juya ba ta ga ko da gaske ne Baffi ne. Nan aka ƙaraso da shi ya kalle su. Mai gari cike da farin ciki ya ce, "Mu shiga gidana ka huta, don na san kana zuwa gida masifar wannan mahaukaciyar ba za ta rabu da kai ba." Nan Baffi ya kalli Inno cike da takaicin yadda kowa ya san halinta ya ce, "Mu je, ina su Harita kike, ina su Harita suke?" Shiru Inna ta yi, sumsum ta yi gaba ta shige gidan mai gari kamar wata munafuka. Nan shi ma lokaci ɗaya ya ji jikinsa duk ya yi sanyi, a zuciyarsa ya shiga tunanin anya ko ba kashe Hari Inna ta yi ba. Da wannan tunanin ya shiga shi ma, mai gari ya bi bayansu suka shiga. Hari ce zaune ta sha wanka, don yanzu wanda ya san Hari da ya ganta yanzu ba zai gane ta ba, saboda yadda Hajja ke kula da ita, domin Hajja irin tsofaffin nan ne 'yan ƙwalisa, gashi kuma lokaci ɗaya ta juya ta iya Larabci sosai yanzu ma. Zaune take ta sha kwalliya kamar za ta gasar kyau. Cikin wasu haɗaɗɗun English wears, riga da wando, rigar mara hannu inda bayanta 'yan igiyoyi ne wanda ake ɗaure su ake yi. Gaban rigar kuma da ɗan circle inda saman ƙirjinta ya fito kaɗan, ga gashinta ya sha gyara. Tana zaune ita kaɗai tana murmushi ta ce, "Fattu, Fattuta, ina Fattuta, ina kewarki wallahi, da ma za ki zo ki ga yadda harinki ta koma." Hajja ce ta shigo bakinta ɗauke da sallama, ta kalle ta ta yi murmushi ta ce, "'Yan mata na, tunanin me kike yi bayan gani? Ga ki ko na wancan miskilin mijin na kike yi ne? In kira miki shi don na ga har wani murmushi kike yi." Rufe fuska ta yi da tafukan hannayenta cike da shagwaɓa da Hajja ta koya mata ta ce, "A'a, ni dai Hajja ta ni kina bani kunya wallahi, tunanin Fattu nake yi, ko yanzu me take yi oho." Dariya Hajja ta yi tare da cewa, "Ni ma da wasa nake yi ɗiyata, ai Aliyu ya ce mun ya sa Fu'ad ya dawo da su Abuja. Za a sa Fattu a makaranta, ki kwantar da hankalinki kin ji? Kin ji tawan, za ki je ki ga Fattu nan ba da daɗewa ba, kin ji?" Rungume Hajja Hari ta yi tare da cewa, "Amma na ji daɗi wallahi, ban sani ba da na yi masa godiya.
Ki kira man shi na yi masa godiya, kin ji? Ai ba godiya tsakaninku. Sannan ya ce teacher zai zo gobe ya riƙa yi maki lesson ɗin boko da na Islamiyya. Sannan ya ce ranar ledar da ya baki baki buɗe ba ne? Ai ko na ji daɗi wallahi. A wallahi na manta, bara na ɗauko. Ya dai fi, dan ni ba zan iya da wannan miskilancin mijin naki ba. Au, jibi za mu tafi Riyadh ɗin walimar dawowarsa da Kadimul Shafinaini ya haɗa masa. Sai mu fara shiri don na san su Ashwari ma za su zo. Sosai har ta ji wani irin kishin Ashwari ya turnuƙe ta. Wata zuciya ta ce mata, ke da ya taimaka ya za ki zaƙe? Nan ta ce, to Allah ya kai mu. Amin, domin so nake na shirya wa ɗiyata ni ma saboda ba na son ta raina min ke. Nan ta tashi ta ɗauko ta duba, wata danƙarerriyar iPhone 11 Pro ce baƙa, sai ɗaukar ido take yi. Kallon Hajja ta ce, wow, na gode ya Ali, wallahi na manta, na mantawa na yi, kuma duk surutun Sudes ne ya sa na manta. Sudes ne da ke shigowa ya ce, me kuma Sudes ya yi matar yaya? Ya ƙarasa tare da ƙarasowa gurin, ya amshi wayar yana dubawa ya ce, ai ke lallai yaya na ji da ke, duba ki gani wayar nan har da SIM da komai a ciki. Iye, nan ta saka a chat suka yi ta hirarsu. Daga ƙarshe ya kalle ta ya ce, matar yaya, ki shirya mu je shopping ki ga Madina ko Hajja. To ai ban tambayi ya Aliyu ba. To masu sauraron mu, ina ga anan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni 'yar Hanifa nake cewa mu ni lafiya.